Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 35. Harkokinsa gabansa ya ci gaba dai kamar baya, duk da cewa yakan ji damuwa, amma yana sharewa. Gashi an gama cinikin gidan har ya kai Abba ya gani, sai dai baya wani farin ciki. Dama ya gaggauta sayan ne saboda yana tunanin Nur za ta dawo ɗakinta. Bayan kwana 6 Nur na kwance a falo tare da su Mami domin yau bata je aiki ba. Wayar Mami aka kira, ta miƙe tare da kallon anti ce, "Sai ki miƙe, Alhaji na kiran mu." Miƙiya suka yi, kowa zuciyarsa da fargaba domin ba a saba kira a irin wannan lokacin ba. Hasali ma ba su shigowansa gidan ba. Shi da walwala suka same shi bayan sun mai sannu, yayi gyaran murya tare da cewa, "Na manta an gaya muku shekaran jiya Aliyu ya turo su Malam Zubairu su nemar mai izini na, kuma na bashi dama." Cikin sauri anti ta ce, "Kash Alhaji, kayi garaje." Shi ma ƙasa ta yi da cewa, "Wani irin garaje?" Kallo Mami ya ce, "Ina ce dai ta cika idanta." Cikin sauri Mami ta ce, "Eh, to me za a jira kuma?" Abba ya tambaya bayan ya bi kowaccensu da kallo. Sun da kai anti ta yi tare cewa, "Na so a ɗan dakata su ɗan daidaita fa. A ina na gaya muku tuntuni ba zan saurari Abdallah ba. Kuma idan yana son ta ai ba zai bari a kawo wannan lokacin ba. Tun da ya sakin kun taɓa ganin ya waiwaye ta ne? A cikin gidan ne yake kwana fa." Kawar da kai da ido Mami ta yi ba tare da ta ce komai ba, sai dai akwai alamar damuwa tattare da ita. Anti ko cikin sanyin murya ta sake cewa, "Wallahi Alhaji yana son ta. Ana gobe za ta cika idar kusan raba dare a falo." Katse ta Abba ya sake yi tare da cewar, "Saratu, na riga na gama magana. Kuma yanzu na ga yaron nan yana ƙofar gidan nan, kuma na gaya mishi zan turo ta. Da haka ku kira ta ta je. Wannan karon ba zan bi son zuciyana ba. Wataƙila rabon auren Aliyu shi ya ƙaddara saki a wancan auren na Abdallah. Dan ko a mafarki ban taɓa tunanin Abdallah zai iya sakin Nur ba. Na ɗauka ko ba shi ne ya furta min son ta ba, a ce ni na ga damar auren. Ni na ga damar aura mishi ita, ba zai iya sakin ta ba. Sai ga shi da kansa ya ce yana son ta, amma ku ga abin da ya mini. Ku cire son Abdallah da Nur a cikin zuciyarku, domin ya yi amfani da aurenta ne kawai don ya ci gaba da sheƙe ayarsa. Tun da ya ga ta tona mishi asiri kuma ya korota, to a bar shi a hakan. Kar a lalata zumunci. Yanzu ina ita Nur ɗin? Ku kira min ita." Daga nan Mami ta kwala kira wa Nur ta amsa. Bayan wani lokaci ta iso tana sanye da ƙaramin hijabi. "Sannu jama'a," Abba ya amsa tare da cewa, "Lallai kin kwantar da hankalinki yanzu." Dan murmushi Nur ta yi domin ko ina maganar kyanta da ake yi da ta ƙara tare da ƴar ƙiba da ta yi. "Ki je, kina da baƙo a waje," Abba ya faɗa yana kawar da kai. Jin maganar ta yi kamar daga sama, don haka ta kalli Abba fuskar ta cike da mamaki. Kallon da ta yi wa Abba ya sa shi da cewa, "Aliyu na waje, ki je wurinsa." Wannan karan Mami Nur ta kalla da sauri, sai dai ganin ta ɗaga mata kai alamar ta bata izini. Wannan ya ƙara ɗaga hankalin Nur, ta miƙe ta fita. Tsayawa ta yi a bakin ƙofar tare da kallon yatsun hannunta sosai. Sannan ta waiga ta kalli ɗakin Abba. Muryar Abba ta je na cewa, "Me kike jira a wajen ne?" Cikin sauri ta ce, "Babu komai." Tafiya ta fara sai da ta gaza ficewa, duk da cewa ta ƙagu ta ga haɗu da Aliyu domin ta daɗe rabonta da shi, sai dai zuciyarta cike take da fargaba. Wata zuciyar ce ta ja ta cikin ki je abinki, sai dai wata zuciya na ce mata, ai baki taɓa yin irin haka ba. Kafin ki fita ki yi magana da Mami. Wannan tunanin ya sa ta kwala Mami kira ba tare da ta shirya ba. Daga cikin ɗakin Abba Mami ta amsa tare da cewa, "In zo ne?" Daga murya ta yi ta ce, "Eh." Sai da muryar Abba ta ji ya ce, "Ki je ki dawo, kwa yi maganar da za ku yi daga baya." Fitowar Abba ta gani, da haka ta fara yin sauri ficewa. A ɗan harabar gidan ta tarar da Aliyu cikin manyan kaya. Murmushi ya tare ta da shi wanda ya sa ta mace duk wani sauran damuwa da take da shi. Wasa ta fara da yayi tsuntsaye ta yayin da Aliyu ya tsane ta da ido tare da cewa, "Har yanzu ɗabi'unku ba sa canzawa. Kin ƙara koma yarinya ɗanya sharkaf abinki." Murmushi Nur ta yi har haƙoranta suka bayyana. Bayan sun gaisa ya ce, "Ashe zan ga wannan ranar? San ban yi tunanin yayan nan naki zai sake ki ba. Amma da ke ina da rabo sai Allah ya gwada ikon shi. A wannan karan ba zan bari na rasa ki ba. Babu wani ɓata lokaci Nur, aure za mu yi da wuri." Har cikin zuciyar take jin saukan muryar shi tare da jin daɗin kalamansa. Tana mai jin yadda ya tsare ta da ido, da haka ya kasa ɗagowa ta kalle shi. Tsohuwar soyayya ce ta tashi, duk da haka gaba ɗayan su fuskar su cike da farin ciki da murmushi. Duk wanda ya kalle su a wannan lokacin ya san suna cikin farin ciki. Murya Aliyu ya ji yana cewa, "Ko ba kya so a yi da wuri ne?" Ɗagowa ta ta kalle sannan ta mai da kanta da cewa, "Idan har ka shirya auren bazawara, me zai hana ni so?" Murmushi Aliyu ya yi mai sauti tare da cewa, "Kin manta ni ma na taɓa aure? Kuma ai ke ba bazawara ba ce, sakin wawa ne, kuma ko ban taɓa aure ba zan aure ki dan ni ke nake so ba wani abu naki ba. Kuma na gode masa da ya sake ki, domin idan bai sake ki ba ban isa in tsaya da ke ba. Yanzu ko da izinin Abba na zo gidan nan, kin ga sai na gode wa Allah domin zan mallaki abu mafi soyuwa a gare ni. Rashin ki yasa ƙiris ya rage in zare. Na ta addu'a amma na kasa cire ki a zuciyata. Duk da na ga ke ɗin kin haƙura kin zauna da mijinki ko? Na yi iya ƙoƙarin ƙoƙari na dai. Eh, amma daga baya kin zauna shiru abinki ko?" Satan kalan Nur ta yi domin tana ganin wannan kalamai ne na kishi. Tsintan kanta ta yi da rashin son maganar domin da alama so yake ya ji wani zancen da bai dace ba. Da haka ta yi saurin cewa, "In bar maganar please."
Shikenan to Nur, mun bar shi. Ko ma dai menene, ni ina ƙara godewa Allah domin ya taimake ni. Dagowa ta yi domin ta ga dalilin shi na shiru. Kallon bayanta ta ga yayi, don haka ita ma ta ɗan waiga bayanta. Abdallah ta gani tsaye yana kallon su sosai. Da sauri ta ɗauke danta ta mayar wurin Aliyu tare da cewa, kar ka yi tunanin wai na mance ka a baya, a'a. Kawai na haƙuri ne na zauna saboda babu yadda zan yi. Tana fara magana Aliyu ya maida hankalin shi kan Nur, fuskar shi cike da murmushi. Wai ga Nur ta yi ta ga Abdallah ya wuce yana ƙoƙarin shiga gida. Murya Aliyu ta ji na ta ga yanki can ya wuce, Allah ya sa bai ji abin da kika cewa ba. A ai ba zai ji ba, ban yi da ƙarfi ba zai ji. Amma duk da haka na ga kamar ran shi ya soso. Aliyu ya faɗa yana kallon ƙofar da Abdallan ya shiga. Jim Nur ta yi tare da cewar ta yamutsa fuska ta ce, da Allah kama daina kallon inda yake. Kafin Aliyu ya ci wani abu murya Abdallah suka ji cikin hargagi yana ta, idan ka ƙara minti ɗaya wurin nan wallahi ba za ka fita da ƙafarka ba. Daga Nur har Aliyu a firgice suka kalli Abdallah da ke fitowa a fusace. Ran maza ya ɓaci. Murmushi Aliyu ya tare da cewa, da izinin Abba na shigo fa. Au, amsa ma kake bani, gidan ubanka ne? Ko abin hauka ne? Idansa da suka kaɗa suka yi jajir ya wurga Nur tare da cewa, ke kuma idan na sake ganin ki a nan a wurin sai na haɗa kanki da bango, munafuka kawai. Kai kuma ka fitar mana a gida, kar ka sake shigowa, idan ba haka ba duk abin da ya faru kai kuka da kanka. Akan me? Ina ruwanka da ni? Mari Abdullahi kai yayi saurin kaucewa tare da cewa, kar ka ce zaka dake ni, zan ɗauki kowane irin mataki domin da izinin Abba na shigo. Shi Abba shine ya baka izinin yin magana da matar aure? Matar mai rabo dai. Aurenta zan yi domin a inda aka san darajar goro na aka nema masa ganye. Duka Bello ya sake kai mishi a karo na biyu, nan suka kaure, don haka Nuru ta kwala ƙara wadda ya sa gaba ɗaya su Abba suka fito a kirkice. Ganin abin da yake faru Abba ya fara Abdallah tsawa sai da ƙara sai da suka yi ya fara yi wa Abdallah tsawa. Sai dai shi Abdallan ƙara kai duka yake wa Aliyu. Shi kuwa Aliyu tun da ya ji murya Abba ya tsaya cak, wannan ya ba wa Abba damar shiga tsakaninsu. Tare da jan Abdallah ya rufe shi da faɗa. Hakuri ya ba wa Aliyu sannan ya ce, Abdallah kai kuma mu shiga ciki. Idan Abdallah ya jajir, Abba to Nur ita ma ta zo ta shiga ciki. Mu shiga cikin gida na ce ko? Abba ya faɗa cikin buga mishi tsawa. Abba kin ita nan za ta tsaya? Ai wannan ba daidai ba ne Abba. Shine na ce mu shiga cikin gida sai ka gaya min daidai ɗin. Bude baki ya sake ƙoƙarin yi, Abba ya ce, idan ka sake magana a nan sai na ci maka mutunci a nan wurin. Juya Abdullahi ya fusace, su mami ne suka rufa mishi baya sannan shi ma Abba ya biyo bayan su. A falo Abba Abdullah sai huci yake. Bayan Abba ya zauna ya ce, wani irin hauka ne haka Abdul? Baka da hankali ne ashe? Nur ai ka sake ta, kuma bayan ka sake ta ta fita idda. Ko baka sani ba ne? Shiru Abdullahi yayi na tsawon lokaci, zuwa can Abba ya sake cewa, ina magana ka min shiru? Ni Abba ina son ta ai. Kana son ta ka sake ta? Wannan karon ma shiru Abdullahi yayi, don haka Abba ya sake cewa, da kana son ta ai da ba za ka sake ta ba. Ka sake ta kuma ka cika ita cika idda, tsayuwa da wani ya zama dole Abdallah. Kwanan nan ma zan ɗaura mata aure. Cikin sauri Abdallah ya ɗago tare cewa, aure kuma? Abba ni ina son ta ai kuma ina da niyyar maida ta. Baka isa ba Abdallah, kayi kaɗan. Ni ba mahaukaci ba ne, na san abin da nake. Mami ta ce, ni wallahi har yanzu na kasa daina mamaki. Wallahi Alhaji da kama daina sauraron shi, ba shi da hankali. Banda tsabar rashin kunya, kai har zaka iya kallon idon mu ka ce kana son Nur? Wato ma mu kake gasawa ko ita Nur kake gasawa? Ko kai ɗin banza kai ɗin wofi? Zuwa wani lokacin sun kai da kai Abdallah yayi ƙasa. Anti ce ta kula da hawayen da yake ɗiga saman cinyansa. Don haka ta ce, dan Allah abi komai a hankali, kun gani fa kuka yake. Ya mutu, Saratu idan har da gaske yake son ta ya shiga cikin manema, duk wadda ta zaɓa daidai ne a wurina. Ba tare da Abdallah ya ɗago bai ce, cikin manema Abba, mata ta ce fa. Ai ko can farko ban yi takara da kowa bare yanzu. Dan Allah ku yi haƙuri, ina son ta wallahi. Murmushi Abba har haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, a lokacin kafin mutunci a idonmu ne har Nur ɗin ma. Kuma ta riga ta fita idda a yanzu, kamar yadda idan za ta aure wani sai an ɗaura aure kafin haka ma idan gidanka za ta koma sai ka biya sabon kuɗin sadaki sannan ɗaura sabon aure. A yanzu babu mai mata, dole sai wadda ta zaɓa, don haka in dai kana son ta ka shiga cikin manema. Dogowa ya kalli Abba zuwa can kuma ya miƙe ya fita. Bayan Abba ya bi da kallo sannan da dawowa da hankalin shi wurin su mami da ke zaune. Yana da suka cigaba da har sai da Abba ya tabbatar Aliyu ya wuce sannan ya fita daga gidan, a lokacin ana ƙoƙarin kiran sallar magariba. Su masu mami falon suka nufa a lokacin da Abdallah ke fitowa yana warware hannun jalabiyan shi. Sani ya musu sannan ya wuce yana magana, mami ce ta waigo ta kalli Abdallah ganin ya fice ta cewa, wai me yake cewa ne? In cewa ai in dai haka ne ba za a taɓa zaman lafiya ba, dan Allah ku daina ɗagewa, ita ma Nur ɗin tana son shi. Da ba, amma tuni ta cire shi a zuciyarta. Kin ga duk zaman da ta yi gida bai san yana son ta ba, sai da ya ganta da wani wawan banza wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Ya yi kuskure kam, amma a yi haƙuri, an ta faɗa bayan ta nufa ɗakinta.
Mami kuwa ɗakinta ta shiga ta samu Nur tana sallah, alwala ta yi sannan ta zo gefen Nur ta da sallah. Misalin ƙarfe 10 na dare Nur ta miƙe da nufin zuwa ta kwanta tare yi wa mami sai da safe. Sai dai kallon mami ta tare cewa a'a to zo mana mu yi magana. Ɗazu sanda zaki fita wajen Aliyu na kamar bakinki akwai magana. A'a kawai dai mami ban ɗauka har na yi wata 3 a gidan ba ne, san bana irgawa. Murmushi mami ta tare cewar aikin ma wuce wata 3 yanzu gidan nan. Shiru Nur ta yi tsawon lokaci zuwa can ta ce mami dama jini 3 shine ya fita idda ko? Da kai mami ta amsa mata tare da cewa eh ina sane domin lokacin ki ai yayi. Wannan karon shiru Nur ta sake yi ka lokacin ta ce ai sai da safe. Dakata Nur zo. Mami ta faɗa tana bin Nur da kallo. Dawa Nur ta yi ta tsaya yayin da mami ta ce na ɗauka zaki kwana a nan. Kin ga tunda Abdullahi ya fita bai dawo ba kar ya same ki a ɗaki rigima idan ya dawo. Mami ai ina shiga nake rufe ƙofa. To kina shiga ki rufe ƙofar kar ki manta dan abin da yayi ɗazu ya bani tsoro. Amsa Nur ta yi sannan ta nufi ɗakin cike da tunani. Bayan ta gama shirin kwanciya ta kwanta ma kasa bacci ta yi banda sake-sake babu abin da take. Da haka tana jin kiran sallah ta sauko. Alwala ta yi sallah sannan ta wuce ɗakin mami ba tare ta cire hijabinta ba, a hankali ta kwankwasa ƙofar. Mami na zaune kan sallah ta ce waye? Muryar ta ji ta amsa da haka ta taho ta buɗe tare da bin Nur da kallo ta ce anya Nur kin yi bacci kuwa? Na kasa bacci mami. Wajen ƙarfe 3 sai na ji kaina na ciwo. Ai dole ki daina saka damuwa a ranki Nur. Wataƙila abin da Abdullahi ya ce ne ta miki ko? Hiza kai Nur ta yi yayin da mami ke cewa ki daina saka Abdullahi a lissafin ki. Kawai ki fuskanci abin da yake gaban ki. Ko mai zai haɗa ki zai faɗa kar ki dame ki. Kin ga saboda fushi ma bai dawo gida ba. Mami ni ba shi ba ne fa. To me ke damun ki Nur? Nur ce zuwa can ta ce ni fa mami tunda na dawo gida ban yi al'ada ba. Rinsa ido mami ce zuwa can ta buɗe su akan Nur. Kallo ta ƙare mata tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ya ce na zama uwar banza. Ilai jikin Nur ta bi da kallo. Bayan tsawon lokaci ta miƙe ta koma bakin gado inda Nur ke zaune ta jawo ta jikinta har yanzu kallon ta take. Bayan tsawon lokaci ta ce ikon Allah ya fi gaban kwatance. To Nur ko dai cikin nan naki na ciki ne dama? Cikin da kai ai ni mami babu inda yake min ciwo ba. Nur kenan. Amma dama bayan kin aure yana miki haka ne? Ni dai na san a da kowane wata kina yi. Bai taɓa yin haka ba mami. To kuma dai menene bari safiya da ya ta waye sai mu je asibiti. Amsa ta yi ba don ta yarda tana da cikin ba. Mami ko ban da kallon Nur ba abin da take yi sai dai yanayinta ya nuna damuwa ƙarara. Wanka mami ta sa Nur ta yi bayan ta fito ta sanya wata doguwar riga mami ta haye gadon ta kwanta. Ba jima bacci ya ɗauke ta. Muryar Bashir ne ya tashe ta daga bacci domin shi yana magana ne da ƙarfi inda Abdallah ya muyawacin abu ne ta san ma ya shigo. Tashi ta yi zaune tana mutsike ido ganin haka ya mami ta ce yawa sauko ki wanke baki mu ci abinci mu wuce. Ina mami ta ce haka ta yi bayan ta gama ta sa hijabi suka fice. Suna isa asibitin mami da Nur suka shiga yayin da Bashir ya yi zaune a motar yana jiran fitowar su. A daidai wannan lokacin ya kira wayan Abdallah, ya kira wayan Bashir bayan sun gaisa ya ce na zo gida. Mami ba ta nan aka ce ka tafi asibiti. Ba dai ciwon ta ba ne ya tashi ko? A'a ban ga alamar hakan ba, ina gani likita ya sa mata ranar dawowa ne. Ok ina gidan zan jira ku dawo. Jiya ma na so in zo ai sai kuma ban dawo nan ba. Eh mami ta ce ba ku kwana a gida ba. Eh na kwana gidan can dan an gama komai amma ta gaya maka abin da ya faru jiya? A'a ba abin da faɗa min. Ok jiya bayan na fita da yamma na taso aiki kawai sai na ga wannan yaron Ali tare da Nur. Abin ya min ciwo sosai. Har na kasa jurewa mun yi ɗan hayaniya da shi. Subhanallah amma baka kyauta ba Abdallah. Tunda sanin kanka ne cewa ta fita idda baka da hujjar yin faɗa don ka ganta da wani. Na so na jure har na shiga gida amma na kasa zama sai da na fito. Bayan mun yi hayaniya Abba ya fito ya sa ni a koma gida. Mun zauna na gaya mishi ni ina son ta kuma ina da niyyar maida ta. Ka san me ya ce mun? Zama Abdallah ya gyara tare da cewa a'a. Wai sai dai in shiga cikin manemanta. Dama na san har dai Nur ta cika idda abin da zai faru kenan. Shi yasa na so ka maida ta kafin irin wannan lokacin. To yanzu dai meye abin yi? Dan ni dai wallahi ba zan iya kallon Nur tana tsayawa da wani ba. Kuma ni ba zan yi takara da kowa ba, dan ni ba ɗan siyasa ba ne. Nur matata ce na fi kowa sanin halinta duk soyayyar da yake takama da shi sun yi a baya na shafe ta. Ni na fi kowa dacewa da ita. Duk sanda yake ganin ta mishi a baya na banza ne tunda bai aure ta ba. Soyayyar da babu aure ai tamkar shayi ne babu siga. Ni ne na sanar da ita menene aure, don haka babu wani barazana da zai min. Son ƙarya kawai take mishi, wallahi gaba ɗayansu maƙaryata ne. Murmushi Abdallah yayi dan sosai ji daɗin wannan kishin. Bashir yayi dan ya ji daɗin wannan kishin da Abdallah yake, sai dai ya san kafin su Abba da Nur ɗin kanta su yadda da tsarin Abdallah akwai rigima. Mata dariyar shi ya tare da cewar mai da wukar ni kaina na san bai ma ba mai maka barazana sai dai ban so ka yi sa in sa da shi ba. Wannan ai sai a yi maka dariya. Bashir baka san zafin da na ji ba ne shi yasa ka ce haka. Ni kaɗai na san zafin da na ji kuma har yanzu ji nake kamar na bi shi gida na ci ubansa. A'a kar a yi haka.
Dan Allah ka yi ƙoƙarin sarrafa kishinka. Kai da kuke gida ɗaya, shi fa sai lokaci zai ringa zuwa fa. Ai ni ganin su tare ne bana so sam. Hango tawowansu mami da Bashir ya gani tare da cewar da Nur yayi, Bashir ya ce bari in zo gidan mai magana da ga sunan sun fito. Jin ya ce ga sunan ya ce ita da waye mamin? Ita da Nur ne. Ka ce min yar gaban goshinta wadda ta fifita yi fiye da 'ya'yan da ta haifa. Bai jira mai Bashir zai ce ba ya kasa kira. A gaban motar ya zauna yayin da Nur ta zauna a baya. Jin yayi kamar Nur na kuka, don haka ya waiga yana kallon ta tare da cewa mami, ita kuma wannan kukan me take ba? Rabu da ita Bashir, faɗa ne ba ta so. Motar ya tare cewa kin yi laifi kenan Nur. Ita dai bata tanka ba, kuka kawai take, yayin da mami da Nur suka ci gaba da hira sama sama. Ita ko Nur kafin ta isa gida idan ta yi jajir. Suna isa Bashir ya kira Abdallah bayan sun su mami sun ɗau sauka a motar. Bashir ya yi musu sallama. A daidai lokacin da Abdallah ya fito daga cikin gidan, mami ya gaidar sannan ya buɗe motar Abdallah ya shiga. Wannan fa lafiya na ga tana kuka? Abdallah ya faɗa yana bin su mami da kallo. Ba tare da Bashir ya kalli Abdallah ba ya ce ita da mami ne. Lumshe ido ya yi tunani da yawa a zuciyarsa. Ita ko Nur har yammacin ranar bata bar kuka ba. Ɗakin da ta shige babu wadda ya sake jin motsinta. Misalin ƙarfe 5 na yamma ta sarara wa kanta da kukan. Lokacin duk idonta sun kumbura, wayarta ta ɗauka ganin kiran Aliyu har 10 ya sa hankalin Nur ya ƙara tashi. Tausayinsa na mara da adadi yana mamaye zuciyarta. Wasu hawaye yana sake jiƙa mata ido masu ɗumi suna sauka daga idanunta. Mummy ce ta faɗo mata, don haka ta yi saurin kiran layinta. Kamar jira mami ke yi ta ɗauka tare da cewar Nur kwana biyu. Wani yawo masu ɗaci Nur ta haɗe sannan ta ce Ummi ƙirjina. Bata kai ga karkare maganar ba ta fashe da kuka. Dafa ƙirji Ummi ta yi tare da cewar me ya same ki kuma? Kuka kawai Nur take bata iya amsawa ba. Tambayan duniya Ummi ta mata amma ta kasa cewa komai. Kuma bata tsayar da kukan ba. Da haka mami ta gaji da sauke wayar. Har Nur ta yi sallar magariba bata iya tsaida hawayenta a daidai wani lokacin ta ga kiran Jamal cikin wayarta. Ɗauka ta yi ba tare da ta ce komai ba. Daga can Jamal ya ce ba kya ji na ne? Cikin murya da bata fita ta ce ina jin ka, me yake damun ki? Jamal ya tambaya cikin murya da babu wasa a cikin ta. Babu komai Nur ta faɗa muryar tana rawa. Au, dama kin kira ta ne kawai saboda ki ɗaga mata hankali? Can kasa ta ce a'a fa. Tsawa ya daka mata kafin fara faɗa ta inda yake shiga ba ne yake fita ba, sai dai gama faɗin tukunne ya kashe wayar. Tsaki Nur ta ja bayan ya tabbatar ta kashe wayar sannan ta miƙe ta wanke fuska ta yi sallar isha. Kwanta take ƙoƙarin yi ta ga kiran Aliyu, da haka hankalinta ya ƙara tashi sosai. Da kyar ta iya ɗauka sanar da ita yana ƙofar gida. Amsa ta yi kawai ta to da to sannan ta kashe wayar ta koma ta zauna. Wani irin tausayin Aliyu ne ya yi masifar kama ta, miƙewa ta nufi ɗakin mami, ita da anti suna ta same su suna zaune. Anti take cewa ni dai yau mami da abin da ke damun ki tun safe na ga yanayin ki ya canza yau gaba ɗaya kamar mai azumin magana. Ganin Nur ya sa mami ta saki ajin zuciya tare da cewa Nur kin fito? Gefen mami ta zauna ta sunkuyar da kai tare da wasa da hannunta. Mami ce ta sake cewa Nur ya aka yi? Hawaye ne ya zubo mu a fuskarta tare da buɗe baki da nufin yin magana sai dai ta gaza furtawa. Ganin haka mami ta sa tagumi cike da mamaki an ta ce wai me yake faruwa ne a gidan nan? Ke dai bari kawai Saratu, ashe daga ni har ke mun zama sakaran iyaye. Nur ciki gare ta tun zuwan ta gidan nan ba mu lura ba. Hannuwa anti ta soma tafawa tare da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi duk cikar da take ɗin nan na ɗauka na kwanciyar hankali ne. Ke dai bari kawai, na ji mamaki sosai dan ban taɓa kawowa ba. Miƙe hannu ce tana cewa Aliyu ya kira ni wai yana waje. To fa, mama ta faɗa tare bin Nur da kallo tana karanta yanayinta. Zuwa can ta ce to ni ban san yadda zan yi da wannan lamarin ba Nur. Yanzu ki bari zuwa gobe in yi wa abban ku bayani tukunna. Da Nur ce yayi kamar mai tunani zuwa can kar ya ga kamar wani abu ne. Eh to, ai wani abun ne. San bai dace ki kuma tsayuwa tare da shi ba, idan a da an yi cikin rashin sani ai yanzu ai mun sani. An ta faɗa cikin faɗa. Don haka Nur bata sake cewa komai ba ta fice a ɗakin. Ɗakin ta koma da ƙyar ta iya jamutar kiran Aliyu ta sanar da shi ya bari sai gobe, yau bata da lafiya ne. Yadda ya ji muryar ta yasa bai matsa mata ba ya wuce gida. Washe gari bata fita da wuri ba har aka yi sallar azahar tana ɗaki. Misalin ƙarfe 2 na rana mami ta shigo har ɗakin Nur ɗin cikin nuna kula ta tambaye ta babu inda da yake mata ciwo ko babu mami dai sai kaina ne yake ciwo. Kukan da kika yi ne ai ya kamata ki daina kuka haka, ki rungumi wannan kaddarar. Da zan na gaya abban ku ya ce ki kwantar da hankalinki saboda ciki ba mai matsa miki dole ki zauna da Abdallah. Shi ma Aliyu ya ce zai yi magana da shi, Abdallah ma ba zai san kina da ciki yanzu ba. Bari ya ce zai takura miki. Lumshe ido Nur ta yi duk cikin zancen mami wannan na ƙarshen ne bata gamsu da shi ba, domin gani take tafi kowa sanin halin Abdallah. Ko bayan mami ta fita ma kalmar da ta yi maimaitawa kenan tare tuna yadda ta yi wa Bilkisu a baya, in dai ba zubar da cikin za a yi ba to ya kamata ya sani. Har wurin 10 na dare Nur ta kasa samun nutsuwa kuma ta rasa wadda za ta tara da zancen, don haka ta kira Ummi zuciya ta cike da tsoron kar Jamal ko Jamil ya ɗauki wayar. Jin muryar Ummi ce ta saki ajiyar zuciya daga can mami ta ce gobe nake son shigowa gidan naku in ji abin da yake damun ki.
Jamal ya ce min wai ya kira ki lafiyan ki kalau, iskanci ne. To amma ni na san lalle akwai abin da yake damun ki. Ummi, ni mancewa ne tunda na zo ban yi al'ada ba. Shine da na gaya mami ta kai ni asibiti aka ce wai. Cikin kiɗima Ummi ta ce, aka ce mai? Ummi, cewa suka yi wai ciki ne da ni. Runtse ido Ummi ta yi, bata iya cewa komai ba. Tsawon lokaci da ƙyar ta iya ɗaurewa ta ce, yanzu ya ake ciki? Ummi, Abba ya ƙirga ya baya wa Aliyu dama har ya zo sau ɗaya. Na san yanzu ba zai ji daɗi ba. Idan haka ne tun farko da ba a bashi dama ba. Kenan zancen Aliyu ne a gaban ki? Shiru Nur ta yi zuwa can ta ce, Ummi, yana bani tausayi, ya sha wahala, ni bana so gaskiya. Kin ga kar ki ƙara min zancen wani can Aliyu. Ke wato idan kika kafe abu ɗaya baki haƙura. Idan ma Allah ya sa zaman ki da Abdallah ya ƙare kenan bana son zancen wani Aliyu. Ke ni tunda abin ma haka ne gwara ki koma gidan Abdallah, duk da cewa shi ma ba mutunci gare shi ba. Tunda yayi sakin bai sake waiwayan ki ba. Eh Ummi, kuma Aliyu ai abin tausayi ne kuma yana da kirki sosai. Na san kawai abin da yasa ba kya san shi saboda musulunta yi. A jiya zuciya Ummi ce san ta ce, to Allah ya za a miki abin da yafi alkhairi. Yanzu shi Abdullahi ko da ya ji kina da cikin bai ce komai ba? Ummi, bai sani ba, kuma wai mami ta ce ba zai sani ba. Saboda me? Ai ko ya dace sani, babu hujjar kin gaya masa. Ummi, ko kuma a zubar kawai. Nur, ki bar wannan maganar, kar su kullace ki, ba zai yiwu ba. Kar fa ki manta duk abin da kike cike jikin su kike. Jikan su ne. Ba za su taɓa goya miki baya akan wannan maganar ba. Kawai da kike ganin suna nuna sun fi damuwa a damuwarki akan Abdallah, ƙara suke miki. Ba dan ba su son zaman ku naku ba. Da haka ki iya bakin ki. Sanda aka tana kar ku manta ku subscribe.